Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Iran ta harba fiye da makamai 100 akan Isra'ila a safiyar Litinin, lamarin da ya janyo mutuwar mutane da jakkata wasu sama da 80. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rikicin Isra'ila da Iran ya shiga rana ta huɗu cikin tarzoma da tashin hankali, inda kowane ɓangare ke kaiwa ɗayan hari ba tare da sassautawa ba. A safiyar ranar Litinin, Iran ta sake harba makamai fiye da 100 akan Isra'ila, lamarin da ya hasada mutuwar mutane biyar da jakkata wasu da dama a ƙasar. Rahoton Arab News ya nuna cewa duk da kamari da rikicin ke karawa, Iran ta ce babu maganar tsagaita wuta. A cewar Isra'ila, ana ci gaba da ayyukan agaji kusan duk faɗin ƙasar, yayin da aka tabbatar da mutuwar wasu maza da mata 'yan shekaru 70 a garin Petah Tikva. Ministan kiwon lafiya na Iran Hussaini ya bayyana cewa mutane 224 suka mutu tun ranar Juma'a da Isra'ila ta kai farmaki, inda ya ce kashi 90 cikin 100 fararen hula ne. Hussein ya ƙara da cewa yara fiye da 30 sun mutu a wani ginin bene mai hawa 14 da ya rushe a Tehran. Isra'ila ta mayar da martani da farmaki kan cibiyoyin sojoji 10 da ta ce na ƙungiyar Kudus ne a birnin Tehran. Hakan kuma ta kai hari kan ma'aikatan tsaro da wasu wurare da ta bayyana a matsayin cibiyoyin shirin nukiliya na Iran. Mai magana da yawun 'yan sandan Isra'ila Dean Elsdone ya ce, "Muna ganin ƙarara yadda ake kai hari kan fararen hula. Wannan gida guda ne kawai cikin wurare da dama da aka kai wa hari." Wata jami'ar agaji, Magen David Adom, ta tabbatar da jakkatar mutane 87, ciki har da wata mata 'yar shekara 30 da take cikin mawuyacin hali. Jami'an ceto a ƙasar Isra'ila sun ce har yanzu suna aikin tonon mutane da wasu daga cikin gine-gine suka rushe. Tel Aviv kuwa ana ci gaba da fuskantar fashe-fashe da girgizan gini sakamakon makamai da ake harbawa da kuma ƙoƙarin kawar da su ta hanyar kariya da sojojin Isra'ila ke yi. Rahoton Reuters ya ce Iran ta shaidawa Qatar da Oman da ke shiga tsakani cewa ba za ta tattauna ko yarda ta tsagaita wuta da Amurka ba muddin Isra'ila na ci gaba da kai mata farmaki. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen G7 ke gudanar da taro a Canada, inda Prime Minister Jamus Friedrich Merz ya ce yana fatan taron zai kawo mafita ga rikicin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.